Al'umma a jihar Jigawan Najeriya sun bayyana damuwa akan makomar gonakinsu da asarar dabbobi da tarin dukiya da suka yi da kuma rasa matsugunai a sanadiyar ambaliyar ruwa. Sannan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta tabbatar da irin ragargazar da cutar kyandar biri ta yi a ƙasar. Haka zalika, wani kamfanin sarrafa magunguna Bavarian Nordic ya bayyana shirinsa na samar da rigakafin kyandar biri nan ba da daɗewa ba. Ya gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Mutane da ambaliyar ruwan sama ta shafa a sassa da dama na jihar Jigawan Najeriya sun bayyana fargaba game da makomar gonakinsu da dabbobi da ɗumbin dukiya da suka yi. Suna masu neman ɗaukin gaggawa game da halin da suke ciki na rasa matsugunai. Ga rahoton Aisha Shehu Kabara.
Katifu a cikin ruwa, dabbobi dama ba a kaso mata mutane aiki.
Wata mata kenan a jihar Jigawa wadda ibtila'in ruwan sama ya ritsa da ita. Ambaliyar ruwan saman dai wata ke ci gaba da mamayar sassan jihar sakamakon ruwan da ake ta yi ba kakkautawa tun daren Laraba har ya zuwa yammacin jiya Alhamis ta shafi ƙananan hukumomin Kiyawa da Buji da Taura sai Auyo da kuma Gwaram da Birnin Kudu. Bayanan da muka tattaro daga waɗannan ƙananan hukumomi na nuni da cewa sama da iyalai 9,000 ne suka rasa gidajensu. Zaid Makama shine shugaban gyara kayanka na ƙaramar hukumar Kiyawa, ya yi mana ƙarin bayani.
Ruguje gidaje sama da 3,000 kamar yadda ƙididdiga ta nuna, wadda gidaje suke cikin wannan ƙwaryar gari da kuma ƙauyuka da.
Alhaji Umar Mustapha shine dagacin Gantsa ta ƙaramar hukumar Buji, ya yi ƙarin haske game da halin da al'ummar yankin suke ciki sakamakon ambaliyar ruwan.
Mun waye gari wuraren da aka yi noman shinkafa da dawa da wake, mun waye gari gaba ɗaya, kuma in ce gonaki sun fi dubu da wajen 500 ko 700 da wani abu.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma game da harkokin siyasa ta ƙaramar hukumar Auyo, Malam Adamu Ismail, ya ce babu shakka al'ummar ƙaramar hukumar Auyo da kewaye suna cikin halin ni'asu sakamakon wannan ambaliyar ruwan sama.
Mun samu rahoton cewar akwai gonakan mutane wanda da yawa sun yi dashen shinkafa sun dasa, ruwa ya ƙwace musu ita.
Ko dai a jiya ma ƙididdigar farko da hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa ta fitar ya nuna cewa sama da mutane 16 ne suka rasa rayukansu.
Har ila dai a Najeriya, gwamnatin Najeriya ta bara dangane da yunkurin wani kamfanin ƙasar Sin, wato China kenan, na ƙwace jiragen fadar shugaban ƙasar guda uku da yanzu haka ke birnin Paris saboda sabawa yarjejeniyar kwangilar da ya kulla a ƙasar. Kamfanin mai suna Zhongshan ya ɗauki matakin ne sakamakon soke kwangilar da gwamnatin jihar Ogun ta bashi domin gina mata tashoshin shigar da kayayyaki daga ƙasashen ƙetare. Kamfanin ya ce gwamnatin Ogun ta saba ka'idar kwangilar da ta kulla da shi, saboda haka take neman diya. A sanarwar da ya gabatar a jiya, mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin hulɗa da jama'a Bayo Onanuga ya zargi kamfanin da yi wa gwamnatin Najeriya ƙarya a gaban kotun da ya kai ƙara a Paris domin karɓe jiragen fadar shugaban ƙasar da ake yi wa gyara yanzu haka a Le Bourget da ke birnin na Paris. Gwamnatin Najeriya har ila yau ta umarci wato hukumar yaƙi da fasaƙauri, kwastam kenan, da ta dakatar da karɓar harajin kayayyakin abinci da makamantansu a yayin da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare. Wannan tsari na ɗaya daga cikin alkawuran da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ɗauka ga 'yan ƙasar a ƙoƙarinsa na magance matsalolin tsadar rayuwa da matsananciyar yunwa da ta'addabi al'ummar ƙasar. A yayin da ma'aikatar kuɗi ta tabbatar da wannan shirin na gwamnati da ta ɗauka na ganin cewa ta inganta rayuwar al'ummar. Bayan kwashe watanni suna gurza aikin gona don rufawa kai asiri, yanzu haka manoma a jihar wato Nijar na fama da yawan satar kayan gona tun ma kafin su kai ga gonaki, musamman waɗanda ke bakin gari. Daga cikin wato kayayyakin gonar da aka fi matsawa akwai ɗanyen wake, gujiya da kuma hatsi tun yana tumu, lamarin da ke sauyawa wato sanya yake sanya gwiwar manoma, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto.
Lamarin dai ya fara kamari da ya kai ga addabar manoma a wurare da dama. Sulaimana Ɗan Dauda manomi ne a karkarar Damagaram Wanda ya ce abin na bashi tsoro.
Da la'asar zagansu da bahuna sun tafi basa komi hewan wannan cire-ciren abu amfanin gona komi cire musu.
Mafi yawan barna ko satar da ake yi cikin gonaki an fi yin ta ne a waɗanda masu su ba sa kusa, lamarin da Harisu Mamman ke cewa a halin yanzu suna sa ido sosai kan haka.
An Allah sa muna kusa, mutum ya ba mu amana gona, muna iya leƙa mai ba mu bari haka nan, muna iya taimakawa ko mutum na gari bun ba bari, saboda ta rayuwa bai yiwa dama ka so kanka ka ki dan uwanka, dole ne ka tallafa ma dan uwanka.
A yanzu haka dai ana samun kayan gona irin su ɗanyen wake da mata ke kawowa kasuwa don saidawa, waɗanda ake zargin satowa suka yi daga gonakin mutane, domin ana ganin zai yi wahala manomi ya sayar da ɗanyen wake. Sai dai Suwaiba ta garin Gogu ta kare kansu da cewa.
Allah sai a higa mace bi a cikin gida, mu kulle kuɗi mu kaya mazan mu su sayi abin. Ana zargin mata da haka nan a nan Damagaram, su ba su san ba kan gadon ne. Eh Allah kawai. Yanzu gonar mutum za ka je har ka hiji wannan gajangar duka bai ganka ba, kawai ka je ka higa, ba kai ba ka noma mishi.
A kowace rana manoma na kai kokensu ga masu garuruwa, in ji Abdulwahab Mamman mai garin Kadamari.
Akwai koke na masu ɓannace-ɓannace a cikin gonakai, kamar mata da yara da suke shiga cikin gonakai da 'yan buhuna suna kamar ciyawa wake, sata ce su kuma suke yi. Ne wannan ita ce babban matsala take damun mu.
Tuni dai aka baza matasa a wurare da dama don su yi gadin gonaki domin kare manoma daga barazanar tafka hasara babba.
Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta tabbatar da cewa cutar ƙyandar biri ta kashe mutane wato 548 a wannan shekara. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu ɓallar cutar a ƙasar Sweden. Karibullah Abdulhamid Damadobi ya haɗa mana rahoto.
Hukumomin na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da mutuwar mutane 548 sakamakon cutar ƙyandar biri a ƙasar, daidai lokacin da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana cutar a matsayin larurar da ke buƙatar a tunkare ta cikin gaggawa a duniya. Ministan yaɗa labarai na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Samuel Roger Kamba, ya ce an samu mutane 15,664 da ke ɗauke da cutar ƙyandar biri a ƙasar. Ministan ya tabbatar da cewa cutar ta yaɗu a dukkanin larduna 26. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai yawan al'umma kusan miliyan 100 na fama da wannan cuta, kuma ta yi kamari a arewaci da kudancin Kivu da arewacin Ubangi da Mongala da kuma Sankuru. Bayanan ƙwararru ya nuna cewar hanyar da ake kamuwa da cutar ƙyandar biri ita ce yin ma'amala da dabbobi, wanda daga nan sai ta harbi ɗan adam. Tuni hukumomi a ƙasar suka ce sun fito da wasu tsare-tsare da za a yi amfani da su domin yin rigakafin wannan cuta da kuma daƙile yaɗuwarta ta iyakokin ƙasar.
Gwamnatin Algeria ta kama wasu mutane 21 bisa zargin safarar makamai. Algeria ta ce jami'an tsaron ƙasar sun kama bindigogi 21 da harsasai masu rai 2,000 da kuma wasu tufafi masu kama da na soji. Sannan an kama wasu mutane 21 a ƙasar bayan wani yunkurin safarar makamai a cikin wani jirgin ruwa na kasuwanci da ya taso daga Faransa a ranar Laraba da ta gabata. Hukumomin sun ce da farko dai an kama wasu mutane biyu ne, wani mutum da wato Fausa Zaidi da matarsa, a ranar 4 ga watan Agusta a Bajaja, mai tazarar kilomita 220 daga gabashin Algiers. Bayan da hukumar ƙasar suka gano makamai a cikin motarsu da suka taso daga garin Masal, sanarwar ta ce jami'an tsaron sun kara kame wasu 'yan ta'adda 19 tare da kama wani adadin wato makami mai yawa da suka samu a jiragen su. Kamfanin Bavarian Nordic da ke samar da magunguna ya bayyana cewa a shirye yake samar da wato allurar rigakafin cutar kyandar biri nan ba da dadewa ba. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Wannan na zuwa ne bayan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana ƙwayar cutar a matsayin annobar da ke buƙatar tunkarar gaggawa a duniya bayan ta yi mummunar yaɗuwa a nahiyar Afirka. WHO ta kaɗu da yadda cutar ta ƙyandar biri ta yi kamari a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo har ma da wasu ƙasashe makwabtanta. Yanzu haka dai kamfanin samar da magunguna na Bavarian Nordic na ƙasar Denmark ya ce yana da ƙarfin da zai iya samar da allurar rigakafin cutar har miliyan 2 a cikin wannan shekara ta 2024. Sannan a jumulce zai iya samar da miliyan 10 nan da shekara mai zuwa. Kamfanin na jiran karɓar izini ne kawai daga ƙasashen da wannan annoba ta dirarwa kafin fara aikin samar da rigakafin. Yana mai cewa a halin yanzu ma yana da rigakafin da yawansa ya kai 500,000 a ajiye. Tuni dai hannun jarin wannan kamfanin ya samu ƙarin ta gomashi da kashi 8 a wannan Alhamis a kasuwar hannayen jari ta Copenhagen, sakamakon sanarwar da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kan barkewar annobar ta ƙyandar biri da kuma buƙatar ɗaukar matakan gaggawa.
Labarin wasanni kenan, ga kuma Aisha Shehu Kabara. To, taken labarin wasanni kenan, ga Aisha Shehu Kabara da kundinta.
To madalla, an gaishe ka Nasir. Ka san ajiya aka fara gasar La Ligar ƙasar Spain, wanda aka kece raini tsakanin ƙungiyoyin Real Betis da Girona, aka tashi 1-1. Athletic Club da Getafe su ma an tashi da ci 1-1.
Haka.
Yayin da a yau kuma za a kara tsakanin Celta Vigo da Deportivo Alavés.
Haka.
Las Palmas da Sevilla.
Haka. Za a ɓarje gumi kenan.
Za a ɓarje gumi. A gasar Premier ƙasar Ingila kuma a yau za a fara wasan ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Fulham, wanda a ranar Asabar kuma za a yi wasa ne tsakanin Arsenal da Wolves, sai kuma Everton da Brighton, Newcastle United da Southampton, da kuma Nottingham Forest da Bournemouth, sai kuma West Ham United da Aston Villa. A hannu guda, manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya ce ƙungiyarsa ba ta shirya tunkarar wasanta na farko ba da za ta gwabza tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a gasar Premier ƙasar Ingila.
Shi da bakinsa?
A yau. To ai ina ga yana da dalilai.
Haka ne.
Eric ya bayyana haka ne, ya ce sakamakon sai a jiya Alhamis wasu daga cikin sabbin 'yan wasan da ƙungiyar ta siyo waɗanda za su kasance a cikin tawagar za su wakilce su suka isa, kaga ba su samu damar yin atisaye sosai da su ba. United ta ƙudiri aniyar kasan tun a baya kashe fan miliyan 60 ta hanyar kawo musu sababbin 'yan baya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ko da ke ya ce duk da kasancewa ba su shirya ba, za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun magance wannan matsala. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Pochettino ya amince da sharɗan zama sabon kocin tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amurka. Pochettino mai shekaru 52 ya zama kocin ne a daidai lokacin da ƙasar Amurka ke shirin karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026.
Wato dai kwace-kwace su ma sun fara karɓan nasu ta goma shi.
Suna ta caccanja sheƙa ba.
Kwarai da gaske.
Pochettino ya bar Chelsea ne kasan bayan ya ƙare a matsayi na shida a gasar Premier a kakar wasa ɗaya tilo da ya jagoranci ƙungiyar, bayan ya shafe shekaru a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da Tottenham.
Ok. To an gaishe ki Aisha Shehu Kabar da wannan bayani da kika mana na wasanni.